Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da wannan safiya ta Litinin, ga kanin labaran duniya. Mutane 170 ne suka mutu sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kai wasu ƙauyuka a arewacin Burkina Faso. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi dakarun rundunar RSF na Sudan da kisa mai nasaba da ƙabilanci. Amurka ta jaddada buƙatar tsagaita wuta a yaƙin Gaza na tsawon makonni 6. To ga labaran daki-daki. Gwamnatin Burkina Faso ta tabbatar da mutuwar mutane 170 a hare-haren da 'yan ta'adda suka kai ƙauyuka da dama na arewacin ƙasar a makon da ya gabata. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Mai gabatar da ƙara na babban kotun ƙasar da ke arewacin garin Uhugoya, Ali Benjamin Kulbali ne ya tabbatar da hakan a wata takardar jawabin manema labarai da ya fitar. Ya ce hare-haren waɗanda suka fi shafan mata da ƙananan yara an kai su ne ƙauyukan Komsilga, Nodin da kuma Sore da ke lardin Yatenga na yankin arewa maso yammacin ƙasar. Kazalika ya ce hare-haren ya raunata mutane da dama tare da haifar da hasarar ɗimbin dukiya. Tuni dai ya ce aka ƙaddamar da fara bincike domin gano waɗanda suka kai waɗannan munanan hari. Tabbatarwar na zuwa ne mako guda bayan wasu hare-haren ta'addanci da aka kai wani sansanin soji da wuraren ibada a wasu ƙauyukan arewacin ƙasar. Hari kan sansanin sojojin da bayanai suka ce ya hallaka sojojin ƙasar kusan 30.
Rundunar 'yan sandan jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta sanya kyautar kuɗi har naira miliyan 50 ga duk wanda ya taimaka mata da bayanan sirri da za su taimaka wajen kama rikakkun 'yan bindigan nan guda biyu waɗanda aka fi sani da Modi Modi da kuma Jankare da suka addabi jihar, musamman ma yankin Kankara da kuma Safana. SP Abubakar Sadiq Aliyu shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar kuma ya yi mana ƙarin bayani.
Gwamnatin jihar Katsina haɗin gwiwa da rundunar 'yan sanda ta jihar ta sanya kuɗi naira miliyan 50 ga duk wanda ko waɗanda suke da bayani da zai taimaka gurin kama wa'innan gaggan 'yan ta'adda da suka shahara kuma suka addabi wani yanki na wannan jiha tamu ta Katsina da miyagun ayyuka kamar sata da garkuwa da mutane, satan shanu. A shakka babu wannan ya nuna jajircewan ita gwamnatin wannan jiha ta Katsina da kuma rundunar 'yan sandan tamu gurin ƙara ƙaimi don ganin an samu an tabbatar da zaman lafiya. A sa'an nan kuma muna kira ga jama'a da al'umma baki ɗaya da duk mai wani bayani da zai taimaka wurin kama wa'innan 'yan ta'adda da ya hanzarta ya gaggauta sanar da rundunar 'yan sandan ta jihar ko kuma wata hukuma mafi kusa. Kuma za mu tabbatar da ɓoye bayanai akan wanda ko waɗanda suka ba da wannan labari da za a samu nasarar kama wa'innan 'yan ta'adda da ake nema ruwa a jallo.
SP Abubakar Sadiq Aliyu, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina. A Najeriya, wasu mutane sun fasa wajen ajiyar hatsi da sauran kayan abinci na gwamnati a garin Gwagwa na babban birnin tarayyar Abuja a jiya Lahadi, inda suka yi awon gaba da ɗimbin kayan abinci. Rahotanni daga wasu mazauna yankin sun ce ɗimbin matasa ne suka yi fitar dango zuwa wannan wuri na ajiyar kayan abinci da ke yankin tasha na garin Gwagwa da misalin ƙarfe 7 na safe, inda suka kashe ko kuma suka kwashe buhunan masara da sauran hatsi. Kamar sai dai kamar yadda wasu ke zargin cewa wannan wajen ajiya na hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya ce, da hukumar a wata sanarwa da ta samu sa hannun kakakinta Manzo Ezekiel ta ce ba ta nasaba da waɗannan wuraren ajiyan abinci. Jagoran gwamnatin sojin Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya bayyana aniyar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa wanda ake sa ran gudanarwa a ranar 6 ga watan Mayun wannan shekarar. Shugaban ya yanke wannan shawarar ce 'yan kwanaki bayan mutuwar babban abokin hamayyarsa a wani yanayi mai sarkakiya. Ga dai kaɗan daga cikin kalaman shugaban sojin na Chadi.
Chers frères et sœurs, après une sereine
Bayan dogon nazari da na yi da kuma shawarwari da aka bani na tsaya takarar zaɓe mai zuwa, ina mai shaida muku cewa na amince tsaya takarar zaɓen shugaban ƙasa. Ina godiya da goyon da kuka bani. Ɗaruruwan jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula da suka nuna goyon bayan tafiya, ina ƙara jaddada muku cewa na amince da wannan buƙata.
Laissez-moi vous dire que je suis honoré de la confiance que vous avez placée en moi.
Fassarar kalaman shugaban mulkin sojin Chadi Muhammad Idris Deby.
Katafaren bututun man nan da aka shimfiɗa tsakanin Jamhuriyar Nijar zuwa Benin ya fara aiki, kamar yadda kamfanin CNPC na ƙasar China ya gudanar da aikin, wanda ya gudanar da aikin bututun, ya tabbatar a ranar Asabar. Bayanai sun ce tun ranar Juma'a ta gabata aka kaddamar da aikin bututun mai tsawon aƙalla kilomita 1700, wanda zai riƙa aiki ko kuma aika da mai daga Agadem a Nijar zuwa tashar Sèmè-Podji a Jamhuriyar Benin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da Radio France International. Dakarun RSF da suka yi tawaye a ƙasar Sudan sun aikata laifukan yaƙi da suka hada da yi wa yin kisan gilla ga wasu ƙabilu da yi wa mata fyaɗe a yankin Darfur da ke arewacin ƙasar, kamar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a wani rahoto da ta fitar. Ga rahoton Usman Ibrahim Tunau.
Rahoton da aka tattara ya bayyana yadda aka samu wasu bayanai da mayaƙan Larabawa na RSF kai wa baƙaƙe a yankin Darfur kisan gilla da kuma yi wa mata fyaɗe bayan sun samu nasarar mamaye jihohi biyar a yankin. Ƙasar Sudan ta faɗa rikici tun a watan Afrilu na shekarar da ta gabata. Rikicin da ya ɓarke a babban birnin ƙasar Khartoum kanun rundunar sojan ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan da ƙungiyar RSF da ke ƙarƙashin Muhammad Hamdan Dagalo. Faɗan ya watsu a sauran sassan ƙasar, amma abun ya yi muni a yankin Darfur, inda aka samu kashe-kashe da fyaɗe masu nasaba da ƙabilanci da aka yi wa fararen hula 'yan ƙabilan Masalit. Shekaru 20 da suka wuce, ƙasar Sudan ta taɓa fuskantar irin wannan, inda aka zargi mayaƙan Janjaweed da yi wa mutane kisan ƙare dangi, wanda shine faɗa mafi muni a shekara ta 2015, bayan tilasta sama da mutane miliyan 7 suka tsere daga gidajensu, a yayin da kusan miliyan 2 suka tsere daga ƙasar, ciki har da 525,000 da suka tsallaka ƙasar Chadi. Dukkan masu ɗauke da makaman sun yi amfani da manyan bindigogi wajen kaiwa juna hare-hare, wanda ya kai ga lalata muhimman abubuwan more rayuwa a ƙasar ta Sudan.